Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Abin da ya sa na sa Amira ta turo min kai, na ji labarin ta gaya min cewa kai kake neman aurenta. To ni gaskiya ina da sharuɗa na, ina da ƙa'idoji na. Duk mutumin da zai nemi auren 'yata sai ya gina akan tsari na da ƙa'idata. Ka san dai da cewa tana zuwa aiki?
Eh, na sani, ta gaya min.
To idan har kana so ka aure 'yata, sai ka aminta da cewa idan aka ɗaura auren ba za ka hana ta zuwa aiki ba. Idan ta buƙaci ta ci gaba da karatu, za ka ƙyale ta ta tafi neman iliminta. Ba na nufin cewa ka ɗauki wannan nauyinta na karatu. Duk abin da yake da ɗawainiyar karatu, ni mahaifinta zan ɗauka. Ka aminta? Kai ya sunanka?
Ni sunana Ibrahim.
Waye sunan mahaifinka?
Ɗan gidan Alhaji Hashim.
Ka ɗan gidan Alhaji Hashim ne? Yanzu me kake yi to?
Architect ne.
To alhamdulillah. Ai da na san tun farko ma ba zan ma wannan tambayoyin ba. Ka san yanayin rayuwa, kuma ina gudun kada 'yata ta je ta auri mutumin da ba shi da rayuwa na gaba. Wannan shi yasa na ce duk wanda zai aure 'yata sai ya bi ka'idata. Kuma kai ka fito daga gida, babban gida. Abin da za yanzu, idan ka koma gida, ka ce ina gaida shi, kuma ka gaya masa da Allah ina so mu haɗu da shi.
To insha Allah.
To shikenan, gani nan zuwa. Kar ka damu, gani nan zuwa yanzu yanzu. To shikenan.
Amira, da wa kike waya a cikin daren nan? Har na ji kina cewa ga kinan zuwa.
Wallahi asibiti ne.
Dududu kwanan mu nawa da yin aure? Kwana 6 fa kenan. Amma kawai ina hutun da kika ɗauka? Har za a ce wani za a kira ki wani aiki.
Ba haka ba ne ba. Mata shida ne a asibitin nan. Aka yi musu allura. A yanzu haka fa suna ɗakin haihuwa.
Za su haihu. Yanzu idan ban je ba, me kake ɗauka? Ai za su iya samun matsala. Idan har ba mu je ba, ai zai ja a rufe asibitinmu. Haba dan Allah mijina.
Kinga, gaskiya wannan maganar ba za ta yiwu ba. Ba haba. Kina amarya ki tafi ki bani na kwana ni kaɗai? Gaskiya wannan ba za ta yiwu ba. Haba.
Kar ka manta fa. Lokacin da za mu fara aiki a asibitin nan, sai da muka yi alkawari, muka yi rantsuwa duk dare, duk wani hali da muke ciki, in dai aka samu mara lafiya za a kira mu kuma dole za mu fita. Haka doka aikinmu take. Sai dai ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki je, Allah ya kiyaye. Allah ya ba da sa'a.
To shi kenan mijina, na gode. Ka ga abincin ka nan, komai da komai yayi ready. Kawai ka ci abincin ka, sannan ga abincin nan na dafa a cikin fridge. Idan ban dawo da wuri ba gobe, kawai za ka ɗan ɗora shi a wuta sai ka ci. In kuma na dawo shi kenan.
Sai kin dawo, Allah ya tsare.
Amin.
A dawo lafiya.
Na gode. Ka ci abincin.
Zan ci.
Ibrahim?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau. Karya ake? Ina kuma amarya?
Ba ta nan, ta je aiki.
Aiki kuma, Ibrahim? Wani irin aiki?
Wallahi jiya da daddare muna zaune. Kawai za mu ci abinci kenan. Sai aka yi mata waya wai ana neman ta, neman gaggawa ta je asibiti aiki. Kuma alhalin sun san fa cewar ta ɗauki hutu. Aka kira ta wai akwai wasu patient ne za su haihu, wasu mata, kuma sannan abokiyar aikin nata wai ba ta da lafiya. Shine ta tafi tun jiya.
Yaushe aka yi auren nan? Duka duka yaushe aka yi auren nan? A ce wai mace ta fara zuwa aiki. Wane irin aiki? Ita za ta riƙe ka? Tun farko sai da na baka shawara, Ibrahim, na ce auren nan idan za ka yi aure ka je ka nemo 'yar mutunci, 'yar kirki, ba a ce kar ka auri wacce ba ta yi karatu ba. Amma sai da na gaya maka kar fa ka auro wacce za ta yi aiki. Yanzu gashi nan har ka fara haɗawa kanka shayi. Yaushe aka yi auren? Ana yin aure don a ji daɗin rayuwa. Ka auri mai ladabi da biyayya wacce za ta yi maka abinci ta ajiye maka, amma Ibrahim, yanzu har ka fara haɗa shayi da kanka, wannan wace irin rayuwa ce?
Anti Rukayya, ba haka ba ne ba. Kin san cewar dai da aikinta na aure ta. Amma da ba da aikinta na aure ta ba, ba za a fara wannan abu ba. Kuma kin san cewar fa ba kowace mai zuwa aiki ce take da irin halayya irin tata ba. Kowace suna da bambanci, akwai nagari a ciki.
To ai kaga ka yi wa kanka tun da ka aure ta kuwa da aikinta. Ka yi wa kanka.
Ka yi wa kanka ka riƙa haɗa shayi, kuma wannan maganan ba zan bar shi ba wallahi sai na je na gaya wa Hajiya.
A'a, da Allah dan Annabi mu bar maganan nan iyani da ke kawai. Dan Allah kake gaya ma Hajiya. Ba na son ranta ya ɓaci akan wannan abu.
Baki na kunnen Hajiya sai na gaya mata. Kaga tafiya ta dama abinci ta ce in kawo muku, ni zan je in shirya yara za su tafi makaranta. Wane irin aiki?
Umma. Sannu da zuwa. Ina wuni?
Ba gaisuwa ta kawo ni ba. Ba neman gaisuwa ki ce ta kawo ni ba, Amira. Yanzu ke in banda iskanci da shashanci haka kika ga ana yi a gidanku?
Umma, me ya faru?
Kwana shida, shida da yin aure. Ki tashi ki ɗauki wani farin kaya ki saka a jiki sai ka ce fatalwa. Ki ce wai ke kin tafi aiki saboda ba ki da mutunci? Wannan wani irin rashin mutunci ne wannan.
Haba Umma.
To billahi lazi la ilaha illa zan ke wallahi zan tsinka miki bari kika kare min wata magana. Mara kunya fitsararriya. To wallahi bari ki jin gaya miki. Babanki ya ce in gaya miki. Daga yau sai yau sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki zauna ki yi biyayya aure ko kuma wallahi ki bar aikin gabaki ɗayansa.
A'a Umma, ba za a yi haka ba.
A'a kaga kawai rabu da ita. Ai rashin mutunci ne take so ta fito da shi. To bari ki ji in gaya miki wallahi ki kuka da kanki. Kin san dai ni ba raga miki zan yi ba ko?
Ki yi haƙuri.
Kina da gafara can shashashar banza shashashar wofi. Kin saka wani farin kaya sai ka ce fatalwa. Sakarai kawai. Su ƴan wajen aikin naku ba su da hankali ne? Mahaukata ne su? Eh, su ba su san an yi auren ba? Eh? To wallahi daga yau sai yau duk ranar da kika ƙara irin wannan da kafata zan je in ci mutuncin ki daga ki har inda kike zuwa aikin shashashu kawai.
Ayi haƙuri ne.
Gafara ki bani wuri sakarai kawai shashasha kin sa wani farin kaya sai ka ce fatalwa.
Ayi haƙuri ki gaida gida.
Ki gaida gida. Kai ka je ka gaya mata?
Ni? A'a, ni ba zuwa ne na gaya mata ba.
To ya aka yi ta sani?
‘Yar uwata ta zo ta tadda ni a cikin wani yanayi, ina cin abin da gaba ɗaya babu kulawa a cikinsa. Shi isa ina jin ita ce ta je ta faɗa.
Ibrahim, abokina.
Ha? Lawan ya aka yi?
Wai me ke damunka ne? Kwana biyu na ga duk ka canza kana yawan tunani abin ya dan so ya wuce gona da iri fa abin da kake.
Ba wani abu da yake damuna.
Ba gaskiya ba ne.
To wani abu ne yake min yawo a raina wallahi. Gaskiya wato yau kwana 10 kenan da ɗaura aurena da Amira. Amma a magana ta gaskiya ban taɓa samun rana ɗaya cikakkiya da za mu wuni tun daga rana har dare da ita ba. Wannan abin shi yake ɗaga min hankali.
Gaskiya ne, gaskiya wannan abu ne wanda ya kamata ka ɗaga hankalinka. Ta ya za a ce mutum kamar kai mai aure amma kai kana nan iyalinka suna can wani guri? Gaskiya wannan abun ya kai matuƙa.
Wallahi
Kuma babban abun takaicin ma shine ni ban san me dalilin da yasa suka nace lallai wai sai sun yi aiki ba. Kuma in sun yi aikin nan kuɗin nan fa dai idan an samo shi fa dai nakan nan shine dai wanda za a ci. Nasu dai buya baya wuce su je su tara shi su aje shi.
Yawan sun tara ma ai ba bai wuce su sai gwal da shi ba.
To in sun sai gwal ma ai za su yi ma kulle ne dan ka gani. Wasu ai za su ke sai ƙasa kawai su ajiye.
Haka ne. Gaskiya ai ni wato ina cikin wani mawuyacin hali gaskiya wallahi a wannan al'amari wallahi. Amma
To menene wannan al'amarin da kake tunani?
gaskiya na san abin da zan yi kawai.
To Allah ya kyauta. Allah ya shige mana.
Na gode miki da yawa.
To ai girman ka ne a maka duk abin da kake so a cikin gidan nan ko?
Gaskiya ne ranki ya daɗe. A yau ba za ki fita aiki ba ne?
Gaskiya yau ba inda zan je, saboda na fi son a ce ina gida saboda in dinga kula da mijina, in ba shi dukkan kulawar da yake buƙata don ba na son in nisa da shi. Haba dan Allah dan Annabi, haba baby na. Ba mu yi da kai cewa fa za ka kira ni yau ba. Yau fa ka san ranar oga ce. Yana gida, so kake ya gano ni? To shikenan, zan yanda ka ce. Matuƙar zai faranta maka rai, ai ka san cewa zan yi. To shikenan, ka tanadar min abu mai daɗin gaske. Zan zo yanzun nan ba da jimawa ba. Yanzun nan ba da jimawa ba za ka gani.
Amira, da wa kike waya? Da wa kike waya? Tambayar ki nake yi. Na ji kina cewa ga kinan zuwa ba daɗewa.
Ya za a ce wai dokta sai kira na a waya yake, sai kira na a waya yake. Ya san cewa yau ba duty na ba ne ba. Ni kuma babu inda zan je, ba na son fita. Ya kamata a ce yau in zauna a gida, kai ma kuma ba fita za ka yi ba. Kaga ya kamata a ce mu zauna mu ci amarcin mu. Wallahi ni ba na son fita. Wai wata ce za ta yi fa ya dame ni da waya. Yake ta kira na a waya, ni kuma wallahi ba na son fita yau ko ina.
To amma ina ganin Amira, ki shirya ki je. Mai yiwuwa suna da buƙatar ki.
Ba inda za ka je, to ya kamata a ce in barka kai kaɗai sannan kuma in fita aiki? Ba fa duty na ba ne ba fa ya kira ni. Gaskiya ni gwanda in zauna a cikin gidan nan mu ci amarcin mu. Da fita za ka yi, ni ma sai in fita, sai mu rufe gidan.
Babu komai. A ina ganin tunda ceton rai ne, ki daure ki shirya ki je, tunda ni na gaya miki kuma ni na yadda ki je.
To shikenan, tunda ka ce in je. Ka san ba na son bijire maka. Bari in je in shirya.
To shikenan, sai kin dawo.
To. Kai wallahi tallahi ka fiye na ci. Kai ta kira na a waya, kai ta kira na a waya. Ka san fa matsala na. Yanzu dai ya akai? Dan Allah ka yi haƙuri. Ka san ya kusa ya gano ni, wallahi tallahi da ƙyar da ƙyar na samu na sola shi na taho. Ka yi haƙuri.
Shikenan, ba matsala. Kin san ku mata ne, kuma abin da ya sa ne muke hakan ma so nake dama in gane cewar shin jirga ne kike da gaske ko kuwa akwai dalilin da ya sa kika ɓata lokaci.
Haba kai kuwa, ai kanka ka san cewa eh har da gaske ba zan taɓa jirga ka ba. Ko mafarki ne na jirga ka, ai ya kamata a ce in tambayi dalilin haka ko?
To ya me kika zo min da shi?
To ai kai ya kamata in tambaya. Me zan samu?
Abin da zaki samu to yana cikin ɗaki na ajiye miki, sai dai ki shiga ki ɗauka.
Hello, Naib. Gani na so na falo.
Kapsu ya ne?
Ya aka yi? Na ji maganganu a ciki, ka yi baƙuwa ne?
To, baƙuwa ce dai kuma ba baƙuwa ba.
Kamar ya?
Mutuniyar ce.
Wato kai dai Hanif ba za ka bar abin da kake ba yau ɗin ma. Kullum kai baka da abin nan sai mata.
Injiniya, ba wai matan nan da suke zuwa ba wai a 'yan mata na ba ne ko kuma su zo mu yi wani abu ne ko wani shaye-shaye. Kawai suna zuwa ne muna hira. Ka san ni ban da abokanai maza gaskiya.
To ni yanzu dai ba wannan abin ya kawo ni ba. Abin da ke tafi da ni shine wayannan mutane wanda muka yi contract ɗin nan nasu sun kira ni a waya, sun shirya. Saboda haka sai mu zauna mu tattauna abubuwan da ya kamata mu.
Ok. To amma injiniya, why not ba za ka dawo da daddare ba?
Ba wani magana an jima ko da daddare, yanzu nan za ka je ka gama abin da za ka yi, ka sallami baƙuwarka, ka zo mu zauna mu yi magana business. Haba Naif. Kaga Alhaji ya take a long time yana building wannan empire. Duk investment ɗin nan naka da ya mutu ya bari.
Haka za ka bar su kenan su lalace. Kaga bai kamata ba, ya kamata ka ɗora akan abin da yake yi. Kuma in ka tsaya ka lura, akwai wani yaro da ya samu gatar da ka samu? Ba wanda ya samu irin gatan da ka samu. Wa ya samu irin abin da ka samu a cikin sa'anninka? Babu su. Saboda haka ya kamata ka tsaya ka kula da business ɗin nan yadda aka fara shi ka ɗora.
Ba matsala, ka je ɗaya falon sai ka wannan.
Wai dan Allah na in kai aure. Dan Allah kai aure.
Kabiru, ni kai matsala ta da kai kenan. Auren nan fa ka san shi da aure da mutuwa lokaci ne. In lokaci ya zo za a yi.
Eh to, amma dai yana da kyau dai, amma dai wannan abin dai bai kamata ba. Bai dace ba.
No, ba haka ba ne abokina. Ma dai na fitowa.
Yawwa, to yawwa, eh, in ka shigo ba yawwa. Yau idan ka to za ga wani ɗan fili haka da kuma wani abin ɗin kamar transformer haka a wajen. Yawwa, eh, yawwa, to a nan gurin bari gani nan barin zo. Yawwa.
Kabir kenan.
To ya aka Wallahi.
Sai kana nan? Bari mu nuna maka.
An abin kenan.
Eh, na yi shi ai.
That's good.
Yawwa. Kaga wannan shine corridor da zai leading ɗinka zuwa master parlor. So nan kuma shi kuma yanayi ne inda zai yi leading ɗinka zuwa bedroom.
Aha.
Yawwa.
So shi kuma wannan fa?
Nan gurin irin space ne wanda za a iya yin garden haka. So nan kuma parking space. So kaga kenan nan shi kuma za a iya yin two gate haka. Gate guda biyu. Ƙwarai kuwa.
Gaskiya I'm impressed. Ya yi kyau sosai wannan aikin. Kuma exactly the way da ake son aikin.
So,
Eh, so kuma na tabbata shi Alhaji Musa zai farin ciki da ganin wannan aikin sosai.
Masha Allah.
So abin da ya kamata za yi shine mu je da kai in yi masa wannan bayani ya gani dalla dalla.
Okay.
Sannan kuma ka san akwai ragowar abin nan ɗinka, sai in karɓa in baka. Ah, daga nan kuma sai mu biya ka ga site ɗin da za a gina estate ɗin nan.
Okay.
Eh, ina ganin abin da za mu yi kenan.
To in babu damuwa, so da Allah idan mun tafi tun da hanya ne, za mu biya ta asibiti, zan ba ma mata taki.
Subhanallah, ba ta da lafiya ne?
Halo, aiki take a can, nurse ce ai.
Ah, okay, Allah sarki.
Eh.
To shikenan, ba komai.
Okay.
Eh, ai hanya ne duk.
Eh, to ma iya tafiya kenan.
sai mu je mu
Sannu da aiki. Na gajiya.
Yauwa, sannu da zuwa. Ina kwana?
Na gajiya.
Ba gajiya.
Allah tambaya nake.
Allah ya sa na san.
Ko Nurse Amira Hashim ta zo kuwa?
Na san bata ƙaraso ba dai, amma na san duk inda take yanzu tana kan hanya, don ita ce za ta karɓa duty. Ka jarraba kiranta a waya mana.
Yauwa, yar uwa. Mun jira ta gaskiya, gashi har yanzu bata zo ba. Kawai ina ganin idan ta zo ki ce mijinta ne ya zo.
To insha Allahu zan gaya mata, amma da ka ɗan ƙara trying ɗinta a waya, in ta ɗauka sai ka gaya mata cewa ka zo, ko kuma ka mata text.
No, ba komai. Na gode da kulawarki. In dai ta zo ki gaya mata na zo kawai.
To shikenan.
Yauwa, ki dai gaya mata haka kawai. Sai an jima.
Insha Allah. Na gode. To sai an jima.
Ina fuskanci kina son wannan janjan bakin naki.
Wallahi ai ka san dole na yi kwalliya. Bari in ɗauko wayana, na sa shi a silent.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Miss call 29?
Tara.
Kai? Inna lillahi, mijina ya zo asibiti ne ma na bai same ni ba.
Kar ki daga, ki bari sai kin fita. Je ki, je ki, je ki, je ki. Sai mun yi waya.
Kin ga mu gashi nan ma mu mun kama hanyar komawa gida ma tuni ma mun bar asibitin.
Ka san na yi kewarka sosai, kuma da a ce za ka dinga kawo min irin wannan ziyarar, ai ka san cewa da na yi farin ciki sosai.
To shikenan, zan roki abokina idan da hali za mu dawo kawai na ganki. Ka ji wai ta koma asibitin.
To ai ba komai abokina, ko ai ya zama dole yanzu mu mai da kai ka je ka ga gimbiyarka.
Haba Kabir, amma ban takura maka ba?
A'a, ba wani takura. Ba wani mai takura wa me kai mu. Ai na san yadda kake ji a ranka.
Kai, thank you very much abokina, ina yi maka godiya mai yawa.
Da na yi maka me?
Ai dole ne in gode maka da wannan ɗawainiyar da kake da ni.
Kaga ba fa na san irin wannan abin nan. Kawai dai ba yanzu mu juya. Idan na je na juya minti nawa ne za mu koma asibiti? Yanzu muka baro. Yanzu za mu juya mu.
Hello? Yauwa, ya kake? Zuwa kam ai kai ma ka san cewa babu fashi. Matukar ina raye ai ba abin da zai hana ni zuwa. Ok, amma ka san cewa dai dawowa yanzu kan babu wannan maganar ko? Gaskiya ne. Amma ka san baby, ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba ko? Saboda na riga na saba da kai. Ok, to ba damuwa. Bye bye.
Amma kin san yayi wajen minti 30 ko sama da haka yana zaune yana jiran ki?
To shikenan, babu damuwa. Yawa, dala Dr. Aminu ya shigo?
Eh, ya shigo, shi ma yana tambayan cewa ko kin zo, nace masa baki ƙaraso ba tukunna.
Ok, to bari in gan shi yanzu.
Ok, to shikenan.
Yawwa, ga ma waje.
Alo, Alai Musa. Lafiya lau wallahi. Na je ai na duba.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa mijina.
Yawwa.
Da Allah ka yi haƙuri mijina. Na san cewa na ɓata maka rai, wallahi ban zaci za ka yi kewa ta haka ba.
Babu komai. Ai na san ke ma ba a san ranki ba ne ba haka ta faru.
Ina Aunty Zainab? Aunty Zainab da ta zo dinan mu? Wallahi to ita ce ba ta da lafiya, sai ta min kiran gaggawa. Na je na duba yarinyar, na yi mata allura. Ka san ba zan iya ƙin zuwa ba. Wallahi kaga asibiti ma na zo latti.
To ya aikin?
Wallahi aiki alhamdulillah, saboda ka san mijina ai ya fiye mun komai a rayuwata ko?
Gaskiya ne.
A'a, baby na, wannan motan waye?
Ok, wannan motar Injiniya Kabir ne, abokin nan na da nake gaya miki yana Abuja.
Ok, kan dai ka ce min wanda ka taɓa bani labari abokinka ne ya samu maka aiki?
Shi kuwa.
Lallai, sannan shi da zuwa.
So, dama makullin ne. Kuma yanzu ni za mu koma estate.
Ok, to shikenan.
Yawwa.
Babu damuwa, da wuri haka?
Ke ma fa yanzu kika zo. Ai kamata ya ki je ki concentrating akan aikin ki ko?
Gaskiya ne, kamar ka san cewa ko Dr. Aminu ya zo yana kira na.
To, je kawai, ba komai.
Sai an jima, sai na.
Kai nake ta ƙoƙarin kira a waya. Ina kai ne?
To ai na gano ku kuna tsaye, kuma ka san lokacin da kunna sigari.
To kaga ya kamata a ce wannan ya zama ƙalubale a gare ka, ka daina shan wannan sigarin.
Ka san bai kamata in zo gaban ta na warin sigari ba ko? Kuma farkon haɗuwa da ita.
Eh to gaskiya haka ne. Amma gaskiya na so a ce kun gaisa da ita.
Ba komai, za mu haɗu ai.
Mu shiga mu tafi.
To mu je. Abokina, wato ni akwai wani abu da nake ta tunani.
Eh.
Gaskiya kai gwarzon namiji ne. Wato zuciyarka mai ƙarfi ce. Ni fa wallahi ba zan iya barin matata ta yi aiki ta je ta kwana a wani waje ni ina gida a zaune ni kadai ba. Gaskiya zuciyata ba za ta iya ɗauka ba.
To ai abokina, ka gane ko? Wato shi wannan yanayin aikin, tunda na riga ya na auri yarinyar nan da aikinta na ganta. Kaga ai bai kamata a ce na hana ta ba. So kana ganin mata fa idan ka hana su wani abu, ko na ce na hana ta aikin nan, to duk wasu bukatun ma da ba za ta iya bujuro min da su ba, a sannan za ta dinga tunanin ta dinga turo min bukatunta da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba gaba ɗaya ta haɗa min aka. In na ƙi kuma abin ya zama fitina.
Duk wani bukatu ma da za ta zo da su ba wani damuwa ba ne, ni zan ɗauka. In dai akan ta tafi ta je ta kwana a wani waje ne, ni zan ɗauki duk bukatun da ta zo da shi na ci gaban nan gai mata.
To kai yanzu da kake bani labarin cewar ka gano wata ma'aikaciyar banki har kana tunanin zaka aure ta, yanzu ya za ku yi kenan?
Ai banki ne, ba a kwana a wurin aiki. Ni fa dama kwanan ne da za ta tafi ta je ta yi a wani waje ne shine damuwa ta. Banki kuma suna kwana ne?
To amma kuma ai akwai sammako in ba kwanan.
Eh ba ni ma ba ka gani na fita da wuri wuri ba.
Ayo ko kana fita da wuri in dai ba misali irin abubuwa sun kama ni wanda za a fita da wurin ba, aikin banki da za a fita da sassafe, kaga baka da wani kyakkyawan breakfast.
Ni dai yanzu kai abokina, abin da nake so da kai. Ba pharmacist ta yi ba matarka?
Eh, eh.
Pharmacist ce? To ka buɗe mata pharmacy a nan kusa da gida.
Okay.
Ta je ta ci gaba da abin nan ɗinta, wannan aikin ta haƙura da shi kawai. Karfe 10 ta rufe ta ko 9 ta rufe ta shiga gida kawai.
So Allah ya sa mu dace.
A'a.
Allah ya sa mu dace kawai.
Gaskiya ni abin da nake gani ya fi kenan.
Eh shikenan, zan dai duba in gani.
Eh, amma in da yake kai mai ƙirjin babe ne, za ka iya karɓa, ni ba zan iya karɓa ba.
Mai gida, abincin ka fa ya kammala.
Gaskiya ni dai ba zan ci ba.
Ka sani in ɓata lokaci sama da awa 2 ina maka girki, sannan yanzu ka zo ka ce ba za ka ci ba. Da Allah ka tashi.
Dama na gwada ki ne domin na ga yadda za ki yi.
To ai ka ga yadda zan yi, tashi.
Hai, ke gaskiya wato in dai kika so abu, lalle lalle sai kin tursasa an yi. Me aka dafa min ne?
Abinci ne dafa maka mai nauyi mai riƙe jiki. Au dariya na baka? In sa in ɓata lokaci in maka girki amma ka dinga min dariya?
Yanzu saboda Allah Amira, kin zo kina taimun abin nan kamar yaƙi, ashe duk daɗewa da kika yi wannan indomin ta dutse ce ko ta mece ce? Da kike cewa kin yi awa 2 ana dafa wannan taliyas.
Kamar ya ta dutse.
Minti 2 zuwa minti 3 yayi yawa.
To, kai dai ba dai ka tashi yanzu za ka ci abinci ba. Kawai ka ci abinci.
To, ya zan iya. Ta kwaɗan yi daɗi.
Au ɗa ne ma? To na gode.
Amira,
Na'am.
wai idan aka je gurin aiki ba a same ki ba, ina kike tafiya ne?
So nawa ina gaya maka in aiki ya min yawa a asibiti ina zagayawa bayan asibiti gidan ƙawata Zainab. A nan nake zuwa mana in kwanta in miƙe in huta.
Amma wannan kin san ba daidai ba ne ba.
Ya za a yi ki tafi ki bar gurin aikinki inda kike yi zuwa ki aiki a biya ki haƙƙinki, amma kawai sai ki tafi wani guri ki bar majinyata suna fama. Ke kuma alhalin inda kika je ba wani abu kike yi ba, ba mara lafiya kike duba ba, kawai ki huta. Ya kamata fa ki tsaya ki mai da hankali a gurin aikinki tunda biyan ki ake yi, ki ƙoƙari ki ci halak ɗinki.
Gaskiya ne.
A ga wayarki nan ana kiranki.
Wallahi ba na son ɗagawa, na gaji. Na gaji wallahi tallahi. Kwata-kwata ni kenan kullum a asibiti ba na ba mijina kulawa, ba ni da lokacin da zan kula da kai a cikin gidan nan. Ni na gaji wallahi.
Kika sani ko wani abu ne mai mahimmanci ake neman ki ko kuma wata ce za ta haihu?
Hello? To shi kenan. Ah, to ina Sister Jamila, ba ita ce on duty ba yau? Ok, to shi kenan, ki ce wa doctor ga nan zuwa.
Lafiya dai?
Wallahi ba lafiya. Wata ce aka kawo ta asibiti tana level, sannan kuma Sister Jamila ba ta da lafiya. Ka san ita ba kullum take shigowa ba saboda sikila ce, yau da lafiya gobe ba lafiya.
Ki je?
Dan Allah mijina ka yi haƙuri. Na san cewa ba na baka kulawa kuma kana haƙuri da ni. Dan Allah ka ci gaba da haƙuri akan wanda kake yi.
It's okay. Ba matsala. Kar ki damu.
Okay, na gode.
Ki shirya ki je kawai.
Ba damuwa, amma zan dawo yanzu yanzu na kar ka damu.
Ba matsala. Sai kin dawo, Allah ya kiyaye. Dawowarka garin nan ba ƙaramin taimaka min yayi ba matuƙa. Musamman yanayin yadda kake samun man ayyuka ta ko'ina ba ƙaƙƙautawa.
Ibrahim kenan. Ai tun da mai gidana ya rasu na baro Abuja. Saboda ayyukan kamfanin sun tsaya cak sakamakon da kamfanin nan ya faɗa a gadon wannan yaron.
Wane yaro kenan?
Ina wani gida da ka zo ka same ni?
Ok, na gane.
To ai gidan mai gidana ne wanda ya rasu. To shi wannan Hanif ɗin yaron yana cikin gidan. Lokacin da na je na same shi ma yana tare da wata yarinya a ɗaki. Sai ya gama fasikancin da ita tukunna sannan zai fito ya zo ya saurare ni.
Fasikanci kuma? Kamar yaya?
Wallahi tallahi haka nake ta fama da wannan yaron. Abubuwa ga baki ɗaya na kamfanin sun tsaya cak. Ba abin da yake gudana. Yanzu kamar aikin Alhaji Musa fa sai boycotting aikin ne nake yin direct labor.
Wato Kabiru sai dai mu taya shi da addu'a domin wannan al'amari ne ba ƙarami ba. Gaskiya yana da matsala. To amma Kabir, why not kai calling attention mahaifiyarsa?
Allah sarki. Tare suka yi hatsari da Alhaji suka rasu. Shi wannan yaron da kake gani Hanifa ba shi da mafaɗi. Gabaki ɗayansa ba shi da mafaɗi. Ba wanda zai gaya masa, ya raina kowa kwata-kwata da kake gani. Har ta ƙanin mahaifinsa ma da kake ji da gani ya raina shi balantana ba.
Kaki.
Wallahi.
To Allah dai ya kyauta, sai dai mu ci gaba da yi masa addu'a domin abin yi ma addu'a ne, ko ba haka ba ne ba?
Wallahi. Injiniya. A gaskiya na gaya maka cewar ina da kuɗin da za mu ba wa mutanen nan na yi ƙarya. Gaskiya ban da kuɗi.
To gaskiya kuma ka san mutanen nan ba za su release mana ragowar kuɗaɗen ba tare da an gama aikin nan ba. Kuma akalla ba ƙasar ba abin da zai karasa aikin nan zai kai kamar miliyan 20.
To amma me zai hana mu nemi bashi a hannun bank ɗin da muke transaction da su?
Ka san akwai debt da yake kanmu na a bankin. So ba za su ba mu wani kuɗi ba tare da mun biya wannan tsohon debt ɗin da muke suke bin mu ba.
Ka san yadda za mu yi? Ko da ɗazu na ɗan fara wata shawara akan cewar zan nemo takardun filaye na, zan ɗauki guda ɗaya, zan kira Musa ko da daddare ne sai in bashi ya je kai wa dillalan nan gobe da safe. Ko ya ka gani?
Yawwa, to kaga haka yayi. In ya so idan ka sai da filin in muka gama aikin suka aka biya kuɗin sai ka mai da filin.
Ba ma maganin fili ba, kawai dai ni ban da kuɗi ne gaskiya, kwana biyu na yi broke ne shi yasa wallahi.
Kana za ka ce baka da kuɗi mutum wajen miliyan 70 fa.
Hajiya ce ta sa ni na ɗan sai waɗansu ƙananan gidaje haka.
Ai Hajiya ta yi kyau da ta baka wannan shawarwarin da aka sai abubuwa.
Mata, ya ne?
Ina yinin ku?
An wuni lafiya?
Lafiya lau.
Jiki ciki na zuwa.
Hani?
Da?
Wannan kamar nas kuma me kake da nas?
No, wannan ita ce ai budurwarta, ita ce da nake gaya maka ai kullum na ce maka ina da baƙuwa, ita ce dai a cikin gida.
Nas ce?
Mm.
To shikenan.
Ni bari zan koma.
Ok, to ba matsala.
Amma dai Allah ya shirye ka.
Bari ɗan takawa.
Gaskiya bai kamata in bar wannan abin ya dinga tafiya a haka ba. To amma to ni mai maruwa na a cikin wannan maganar ne. Ba zai yiwu in bari ba kuma, domin in na bari na ci amana Alhaji. Domin na ganin ɗaya daga cikin zuri'arsa yana faɗawa cikin halaka kuma in ƙyale. Bayan shi ma kuma ba ma hakan ba, shi kansa Ibrahim idan na bar wannan abin shi ma ban masa adalci ba. Ganin yadda yake ta ɗawainiya da wannan yarinya, amma amanarsa take ci a bayansa. Kuma addinin ma ya nuna mana cewa mu yi ƙoƙarin kawar da ɓarna idan muka gani iya iyawarmu. Kai, dole in gaya musu. Wallahi dole in shiga fita in ga na fitar da wannan badakalar da take faruwa. Ba na iya bacci sakamakon abin da yake yawo a cikin zuciyata, wanda hakki ne wanda ya rataya a wuyana. Wannan hakkin idan ban sauke shi ba, to Allah sai ya tambaye ni, kuma na ci amanar Alhaji. Dangantaka da take tsakanina da Alhaji, wannan dangantaka kamar ta jini ce, kai ba ma kama ba ce, dangantaka ce ta jini. Ba don komai ba, Alhaji babu abin da bai mun ba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Lokacin ina makaranta Alhaji ya taimake ni. Na gama makaranta Alhaji bai gaza ba ya kuma ci gaba da taimakona. Alhaji shi ya bani gidan da nake zaune a ciki. Alhaji ya yi min abubuwa yadda uba zai wa ɗansa abu haka Alhaji ya min. Saboda haka abu ne wanda zan zo in manta da wannan alkhairin da Alhaji ya min ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka a duk lokacin da na fuskanci ɗaya daga cikin zuri'ar Alhaji zai faɗa wata alaka, to zan iya yin duk iya bakin ƙoƙarina in ga cewa na kuɓutar da shi daga wannan halaka da yake ƙoƙarin faɗawa. Domin idan ban yi ba, to na tabbata na ci amanar Alhaji, sai Allah ya tambaye ni. Hanif,
Na'am.
abin da nake so da kai, ka rabu da wannan yarinya, wannan nas ɗin da kuke tare da ita.
Ko menene dalili?
Kai ka san saboda me.
A to injiniya, ya za in san dalili ni da ban san meye a cikin zuciyarka ba?
Kar ka gaya min baka san wace ce wannan yarinya ba.
Wace ce ita?
Ita wannan nas ɗin da take zuwa wurinka.
Injiniya, me yasa ka ce in rabu da Nas?
Abin da nake so da kai shine ka je ga mata nan da yawa a gari, suna nan da yawa. Ka samu wata ku ci gaba da soyayya ku da ita, idan Allah ya ƙulla ka aure ta. Amma wannan yarinya Nas, ina so ka fita daga harkarta.
Ba wai a'a ko wani abu nake so in nuna maka. Ina so in gaya maka ne tsawon daɗewar da muka yi da ita. Kaga wajen shekarar mu wajen 10 da ita.
A'a Hanif, ba zai yiwu fa ka gaya min cewa baka san wannan nas ɗin mata aure ba ce.
Eh, kawai dai tana ɗan zuwa ne dai, ba wai kuma wani abu ne yake faruwa ba.
Amma da ka san mata aure ce, to ai sai ka yanke soyayyar da kai da ita. Domin halaka ce. Duk matan da suke garin nan Hanif, a koda yaushe zaka ji ina yawan gaya maka cewa ka yi aure, ka yi aure, ka yi aure. To in dai kana son kanka da lafiya, in har kana kuma buƙatar wannan arziki da Alhaji ya bar maka ya ɗore, to ka fita daga sabgar yarinyar nan.
Amira, jiya na ga Hanifa a asibiti. Me ya zo yi?
Ban san me ya zo yi ba wallahi, kawai ya zo nema na ne.
Ya kike so ki ce mun baki san me ya zo yi ba? Amira, duk abin da za mu yi mu dinga jin tsoron Allah. Kar ki manta yanzu kina da miji, yanzu ba kaman da ba ne. Kin yi aure, Hanif ɗin nan tsohon saurayinki ne, in yana son ki me ya hana ya aure ki tuntuni? Yanzu kuma ya yi aure, kwata-kwata yau kwanan ki nawa da aure, kuma ya zo yana bibiyan ki. Ke kina ganin hakan burgewa ne? Gaskiya bai dace ba.
Ni ban ji daɗin haka ba.
Kin ga dan Allah ƙawata. Wai yanzu kin zo ki min wa'azi ne akan abun nan ko kuma menene? Na ce miki babu komai, ba abin da ya zo yi gurina.
Dole fa in miki wa'azi, tunda in ban miki wa'azi ina tare da ke ba, ban ma kaina adalci ba. Ban ga abin da Hanif zai zo yi gurinki ba a matsayinki na mata aure. Haka ba daidai ba ne. Gaskiya.
To kin ga, tunda dai kin ce wa'azi kika zo yi min, na ji wa'azin nan naki, na gode, na gode sosai. Dan Allah ki riƙe abin ki, tunda dai halina ne kuma ni nake ni na ga zan iya, ban ga abin da zai dame ki ba, ki bani da halina. Wa'azin ki na gode.
Allah ya shirya ki.
Amin.
Tunda yanzu na ga idon ki ya rufe, ba za ki gane gaskiya ba, amma nan gaba za ki gane.
Alo Kabir, ya akai?
Abokina kenan. Na san yanzu dai kana kusa da amarya.
Eh, yau night duty take yi.
To shikenan, ina so dama an jima zan zo za ka raka ni wata unguwa.
Ok, yau din?
An jima ƙwarai kuwa.
To babu damuwa. Insha Allah in an jima din sai mu magana, ko na kira ka in ji inda kake, ko ka kira ni sai ka ɗauke ni sai mu je.
To shikenan, sai na zo. Ka gani? Ka dai kashe da wannan kayan ko?
A gaban idon mu fa ta shigo.
Abin da nake so da kai, ka je ka buɗe wancan ɗakin. Ka je ka buɗe.
Dan Allah, dan Annabi mijina ka yi haƙuri.
Ɗauki jakarki, ɗauki takalminki mu je.
Dan Allah, dan Annabi ka rufa min asiri.
Ki ɗau takalminki mu tafi.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Saka takalman ki mu tafi.
Dan Allah ka rufa min asiri, dan Allah na shiga uku.
Mu je, mu je, mu je. Kabir, na gode. Injiniya.
Ka ga dai abin da nake gaya maka.
Na gani.
Wannan mutumin da ka gani shine mijinta.
Amira, zuwa ne wurin ki mu yi magana. Tashi mai magana ta natsuwa ne da ke. Ki tashi ki gaya min menene yake faruwa tsakanin ke da mijinki. Ke kin zo kin kawo bakinki kin yi gum, kin ki magana. Shi kuma mijinki ya zo an mishi magana ya ce a tambaye ki. Ya kuke mana wasa da hankali ne? Kun mai da mu kamar wata bol, wannan ya buga can, wannan ya buga can.
Umma, dan Allah dan Annabi Umma, ki taimaka dan Allah dan Annabi ki sa ya bani takardata.
Uzubillahi, takarda? Ni? Ni in je wajen mijinki in ce ya baki takarda? Allah ya sauwaƙe. Wato saboda ni kin rena min hankali. Shi yasa ni zaki kalli tsabagen idona ki ce in je wurin mijinki in an so miki takarda ko? To bari idan ubanki ya zo sai ki zo sai ki tura shi sai ya je shi ya karɓo miki takardar. Tunda ke baki da mutunci wallahi ba dan Allah ya sa a ce a gida na haife ki ba, da a asibiti na haife ki ca zan yi an mun musanye ki ba ta ba saboda ke ba ki da hali mai kyau, ba ki da kirki wallahi. Ya buge ta.
Ibrahim, abin da ya sa na tura aka kira min kai, na ga Amira ta dawo gida yau wajen kwananta 3 bata ce min komai ba, kai kuma baka biyo baya ba. Idan ma har cewar an samu wani akasi ne, na san kai mai hankali ne, za ka iya zuwa kai min bayani ko da ta waya ne ka kira ni ka sanar da ni.
Haka ne, wato Alhaji, magana ta gaskiya ni dai babu abin da na yi wa Amira har ta taho gida. Illa iyaka dai akwai abin da ta yi wanda ni bai kamata a ce ni ne na yi bayani akan wannan abu ba, duba ga cewar kada a ga cewar ko wani na yi mata ƙazafi ko kuma na ƙara wasu abubuwan da ba ta aikata ba. So ina ganin kamata ya yi ita ya kamata a tambaya domin ta yi bayanin dalla-dalla abin da ya faru. Na san insha Allahu kai za ka yi hukunci daidai da abin da ta yi, kuma wannan hukunci shine zai bani damar na mai da ita ɗakinta insha Allahu.
Babu damuwa. Na gode.
To, ka huta lafiya. Gaskiya haka rayuwa take. Ka san shi al'amarin rayuwa duk lokacin da Allah ya haɗa mutum, mutum sai kaga kamar sun zama 'yan uwan juna.
Haka ne.
Kuma sai kaga cewar amintakarsu ta ɗore bisa ga la'akari da irin abubuwan rayuwarsu. Gaskiya Kabir, babu abin da zan ce maka irin aminci da ka bani da irin kuma dubayya da kai da zaman tare. Gaskiya abin da kai min ko ɗan uwana sai haka. Tunda yanda kaga abin nan yana faruwa, kaga cewar ba yadda za a yi ka bar wannan abin habbaci ka kasa yi, sai da ka kirawo ni ka zo ka nuna min abin nan na gani ido da ido ba labari ba.
Ibrahim, ka san ita rayuwa yadda take. Yadda muka taso da kai amintakan mu ya taso tun muna yara muka girma muka ɗauko rayuwa muka kwararo ta makaranta da komai tare aka yi ta. So bai kamata a ce kuma dan na yi maka wasu abubuwa kuma ka zo ka dinga cewa wai kana godiya kana wane ne ba. Wannan abin fa kamar kaina ne wani. Kuma idan kai ne a matsayin da nake kai, kai ma fa abin da za ka yi min kenan. Saboda haka ni ina ganin wannan ba wani abu ne na damuwa ba illa kawai amintaka da take a tsakaninmu. Idan ka kula fa tun da muka taso ni da kai ba mu taɓa samun matsala ba tun muna yara. Ba a taɓa jin kanmu ba, ba a taɓa samun damuwa tsakaninmu ni da kai ba. So kaga wannan ita ce amintaka ta gaskiya, ita ce amintakar da addini ma ya yarda da a yi ta.
To na gode maka, na gode maka. Sannan kuma na je na yi magana da mahaifinta jiya ya kira ni. So ya tambaye ni me ya haɗa ni da ita, ni dai gaskiya na gaya masa cewar ni dai ba zan faɗa abin da ya faru tsakanina da ita ba, saboda idan na faɗa ma za ta ga kamar sharri ne mata. Saboda haka ta bayyana, in dai ta furta abin da ne ya faru tsakanina da ita, to tamkar na mai da ita ɗakin ta ne.
To ka san matsalar da ake samu shine mata da suke wajen aiki su je aiki, ba wai aikin da macen take zuwa ba shine matsala. A'a, yana da kyau mace ta samu abin yi domin taimakawa kanta da kuma taimakawa gida da waye da sauransu. But amma kare mutuncin da haƙƙin da yake kanta shine yake da wahala. Kuma gaskiya wasu lokutan mazan ma su ma ba mutunci ke gare su ba. Ba su da mutunci su ma mazan wani lokaci, saboda suna kallo za a gaya musu cewa wannan mata aure ce. Amma sai ga sun fi ma biyan matar bin matar auren fiye da wacce za a ce wannan ba mata aure ba ce.
Gaskiya ne.
So wannan ba ƙaramar masifa ba ce, sai dai mu roƙi Allah ko Ubangiji ya shiryar da mu ya kuma kiyaye mu daga wannan. Su kuma da suke yin wancan abubuwan Allah ya shiryar da su.
Amin amin.
Wallahi tallahi wannan abun bai mun daɗi ba ƙwarai da gaske, bai daɗi ba ƙwarai da gaske.
Amin amin. Amin amin. Kai.
Ba daɗi.
Ai sai dai in baka kuma. Ya.
Yanzu da ka zo ka same ni ma wallahi na riga na gama making mind ɗina, na yi resign, na ba su resignation letter ɗina, zan bar wannan kamfanin.
Me yasa za ka bari, Kabir?
To Ibrahim, idan ka kula Gabaki ɗaya yaron nan kamfanin nan baya zuciyarsa. Fasikancinsa kawai shine a cikin ransa. Kuma ni na zo wannan kamfani ne ba don komai ba saboda dangantakar da take tsakanina da Alhaji. Irin abubuwan da Alhaji ya min a rayuwa da irin taimakon da Alhaji ya min da ɗawainiya da Alhaji ya da ni. Shi yasa nake son na ga wannan kamfanin Allah ya ɗaukaka kamfanin nan, kamfanin ya daɗa girma. To amma kwata-kwata yaron babu ruwansa da abin da ya shafi kamfanin, fasikancinsa kawai shi ya saka a zuciyarsa. Kuma idan ka kula shi fasikanci da neman arziki ma fa baya haɗuwa. Ba zai taɓa haɗuwa ba. Wannan faɗar manzon Allah ce. Ba zai haɗu ba. To saboda haka dan me zan zo in tsaya ina ɓata kaina lokaci?
Kai.
Eh.
Wato Kabir, gaskiya ban ƙi ta taka ba, haka ne. Dama dai to ai saboda Alhaji kake yin wannan abu. Shi kuma yanzu ƙasa ta rufe masa ido.
Gaskiya ne.
Kawai dai Allah Ubangiji ya sauke, kawai ya kyauta.
Amin amin.
Allah Ubangiji ya shirye shi, kawai dai za mu bi shi da addu'a.
Amin amin. Shikenan abin da za a yi masa.
Ba matsala, barin je sai ka fito.
Mm. To shikenan, sai mun yi magana. All right.
Shikenan, thank you very much, insha Allah.